Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Kamar yadda kake gani dai a daidai wannan lokaci babu ne a cikin wannan faifan bidiyo sakamakon ɗan tangarɗa da muke fuskanta dangane da al'amarin wutar lantarki, amma dai da zaran an shawo kan lamarin insha Allahu za ka ci gaba da gani na kamar yadda ka saba a wannan shafi, a yayin da kamar yadda na ɗauki alkawari zan ci gaba da kawo maka bayanai daga sassa daban-daban dangane da abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa, musamman a daidai wannan lokaci da ake shirin tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa. Tuni duk jurin ƙungiyoyi suka fara yin motsi don ganin cewar sun cefano 'yan wasa don ganin sun inganta togarsu, yayin da a halin yanzu abin da ya fi ɗaukan hankalin duniya shine makoman fitaccen ɗan wasa Lionel Messi, wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or har guda bakwai kamar yadda ka sani. Ga makomar fitaccen ɗan wasan Real Madrid mai riƙe da kambun Ballon d'Or a daidai wannan lokaci Karim Benzema, da kuma abubuwan da ke faruwa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli da ma Liverpool da ke yunkurin inganta tawaga a shirin da suke yi na tunkaran wato kakar wasa mai zuwa. Liverpool dai kamar da ka sani ta yi gwagwarmaya ko shakka babu, kuma za mu ji irin shirin da take da shi don ganin cewar ta inganta tawagar ta a inda take yunkuri don ganin cewar ta koma gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Mai sauraro, barkanka da wannan lokaci. Kamar yadda faɗa tun daga farko, ba tare da ɓata lokaci ba dai mu tsunduma cikin tattaunawar gadan-gadan. Kamar yadda ka ji, muna ɗauke da bayanai dangane da makomar Lionel Messi, Alexis McAllister, abubuwan da ke faruwa a Manchester United, Napoli, makomar Karim Benzema da kuma abubuwan da ke faruwa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci da ma Bayern Munich. Mu faru daga kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, tun da nan ne dai ake can suke shafi na biyu a teburin gasar ajin Premier, duk da cewar an karkare wannan kakakar 'yan Chelsea su ce na saka su a gaba da yawa. A Chelsea dai kamar yadda ka sani tuni ta tabbatar da cewar ta ɗauki mai horaswa Mauricio Pochettino, wanda shi zai jagoranci tawagar ƙungiyar akalla na kakan wasa wato uku, kamar yadda suka bashi wannan kontragi da daman tsawaita kontragi shekara guda a ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Mauricio Pochettino mai horaswa ne wanda idan ka dubi lissafin yadda yake, idan har kai la'akari da abin da yake da shi akan takardansa na aikin horaswa, abin da ya cimma a tarihinsa na aikin horaswa, za ka iya ba shi dama a cikin wannan tawaga na Chelsea don ganin cewa ya inganta lamura. Mun ga aikin da ya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol lokacin da ya ɗauke ta daga gwagwarmaya da take na faɗa gasa mai daraja ta biyu ya mai da ita ƙungiyar tsakiyar teburi. Ya ɗauki Southampton a gasar ajin Premier, nan ma ya inganta abubuwa ƙungiyar, ya tafi barta a mataki mai kyau bayan 'yan wasa da ya ci fano. Da ya dangana filin wasa na Tottenham a wancan lokaci, babban burin Tottenham shine ta samu gasar cin kofin zakaru. Mai horar sa Mauricio Pochettino kakan wasansa na farko ya kai ƙungiyar mataki na biyar, kakan wasa na biyu ta samu tikitin fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru. Chelsea babban gwagwarmayar ta a daidai wannan lokaci shine ta koma gasar cin kofin zakaru, ta inganta tawaga, kuma ta ga cewar ta fara amfani da salo irin na zamani kamar yadda fitattun masu horaswa suke yi, Manchester United, Arsenal, Liverpool da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Mauricio Pochettino mai horaswa ne, mun ga irin rawar da ya taka a Tottenham wanda ya sa ƙungiyar ta taka irin rawar da ake buƙata da kuma magoya baya suke jin daɗin irin salon da mai horaswan ya amfani da shi. Pochettino idan har ya samu lokaci da goyon bayan da ya kamata, ina ganin zai inganta tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea idan ka dubi lissafin yadda yake. Amma dai wuka da nama yana hannun mahukunta ƙungiyar ta Chelsea, amma bayani na gaskiya shine dole sai sun yi haƙuri da irin abin da shi mai horaswa wato Mauricio Pochettino zai a wannan ƙungiya don ganin cewa ya inganta tawagar ƙungiyar ta Chelsea kamar yadda lissafin yake fitowa. Dangane da Chelsea har yanzu, Mauricio Pochettino kamar yadda muka sani dole ne ya rage yawan jerin 'yan wasa da ke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Mataki na farko shine rage waɗannan 'yan wasa. Idan har ya rage su, to nan ne fa zai tsaya kalli tawagar kuma gabaki ɗaya ga shin ta wani hanya zai fito don ganin cewar shi ma inganta tawagar ya samu abin da yake buƙata. Mauricio Pochettino ya bayyana cewar dai baya buƙatar dan wasa Joao Felix kamar yadda bayanai suka tabbatar, wanda an bayyana cewar Joao Felix ɗin tuni ya dangana birnin wato Madrid a ƙasar Sifaniya dan ganin ya koma ƙungiyar da ta mallake shi, wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, wanda kamar yadda ka sani kafin barin sa Atletico Madrid sai da ya ranta banuwa kan sabon kontragi kafin ya dangana Chelsea. Kuma a cikin yarjejeniyar da suka kulla dama babu inda aka amincewa Joao Felix ya ci gaba da kasancewa a Chelsea ko kuma ya tsawaita zaman sa na ganin zaman ya koma na dindindin a ƙungiyar ta Chelsea. To yanzu Joao Felix ya dangana birnin Madrid, mai horaswa Mauricio Pochettino ya kama aiki a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kuma dole sai aiki tukuru a daidai wannan lokaci da ƙungiyar take cikin irin gwagwarmayar da take ciki ga ƙalubale daga sassa daban-daban.
Pochettino, za mu jira mu ga abubuwan da zaka fito da su a cikin wannan ƙungiya. Kuma tuni muka ji bayanan da ke nuna cewar Manuel Ugarte da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon ya bayyana sha'awarsa ƙarara a fili na ganin cewar ya dangana filin wasa na Stamford Bridge, ya takawa mai horaswa Mauricio Pochettino leda a filin wasa na Stamford Bridge din. Ga 'yan wasa a tsakiyar fili irin su Enzo Fernandez, ga ɗan wasa Denis Zakaria, ga N'Golo Kante a ƙungiyar ta Chelsea, duk da mun ga rahotanni da ke arakar da Ruben Loftus-Cheek da jerin kungiyoyi daga sassa daban-daban, ga Conor Gallagher wanda ɗan asalin ƙasar Ingila ne, zai wuya ya bar Chelsea haka kawai. Kaga wannan babban dama ne shi mai horaswa ya zauna ya dubi jerin 'yan wasa da yake ɗauke da su a tsakiyar fili don ganin cewa ya inganta tawagar. Ga ma Mateo Kovacic a ƙungiyar ta Chelsea dai gabaki ɗaya. Za mu jira mu ga abin da mai horaswa Mauricio Pochettino zai yi da wannan ƙungiya a daidai wannan gabar. A daidai wannan lokaci dai idan muka tsallake ƙasar Ingila baki ɗaya, ko in ce kafin mu tsallake ƙasar Ingila mu dangana filin wasa na wato Old Trafford, mu dubi Manchester United kafin mu bar ƙasar Ingila gabaki ɗaya, yayin da idan muka bar ƙasar Ingila kuma mun bar ta kenan gabaki ɗaya. Manchester United mai horas da ita Erik ten Hag ya gana da manema labarai, sun tattauna matuƙa dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ten Hag ya jaddada ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, dole ne Manchester United ta fito da kuɗi ta kashe su a wannan kasuwar 'yan wasa don ganin ta inganta tawaga. Kamar dai faɗa, inganta tawagar shine zai bata dama ta goga kafaɗa da manyan ƙungiyoyi. Erik ten Hag ya yi misali da cewar a kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu Manchester United bata kashe kuɗi ba. Jerin ƙungiyoyi manya-manya wanda suke goga kafaɗa da United sun kashe kuɗi, kuma shi yasa suka zarce ƙungiyar ta Manchester United. Manchester United a kasuwar 'yan wasa na watan Janairu ɗan wasa Vegos ta ɗauka daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Burnley a matsayin aro, wanda yake taka leda a Shakhtar, wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Besiktas a matsayin aro a wancan lokaci. Ya dangana Old Trafford, bai zira ƙwallo ba a gasar ajin Premier gabaki ɗaya. Dan wasa Casemiro ma har bayyana masa cewa idan har bai bar Manchester United ba, to shi da kansa zai ɗauki mota ya saka shi ya tattara masa kayansa gabaki ɗaya ya mayar da shi wato Burnley, ƙungiyarsa kenan wanda ta mallake shi a daidai wannan gabar. Hakan ya nuna maka irin rashin taɓuka abin kirki da Vegas ta ya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Marcel Sabitzer ma dai alamu sun nuna cewar zai koma ƙungiyarsa ta wato Bayern Munich, wanda Manchester United ɗin ta gane ɗan wasan ba zai bata abin da take buƙata ba. Bayanin Erik ten Hag yana kan gaba. Dole United ta cefano dan wasan gaba wanda zai zira mata kwallaye. Dan idan ka dubi lissafin jerin 'yan wasa da suka fi zira kwallaye bayan Marcus Rashford a gasar ajin Premier da kwallaye 17, Bruno Fernandes ya kwallayensa takwas ne kacal, sai Jadon Sancho da kuma Anthony Martial da kwallaye shida shida. Hakan ya nuna cewar akwai sabon lissafi a gaban ƙungiyar ta Manchester United. Mai horaswa Erik ten Hag ya yi magana dangane da makoman Harry Maguire da kuma mai tsaron raga David De Gea a cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester United. Ya bayyana cewar Harry Maguire ya ba shi gudunmawar da yake buƙata a kakar da aka karkare, amma ba bayani na gaskiya shine makomarsa tana hannunsa, duk abin da yanke hukunci a kai ya rage gare shi. Erik ten Hag ya ba da wuka da nama wa dan wasa Harry Maguire don ganin cewar ya cire kansa daga cikin kangin da yake ciki a Manchester United, na ganin cewar fa ba zai samu cikakke da kuma isasshen lokacin takali da a cikin wannan tawaga ba, don wannan ya riga ya fito karar a fili kamar da lissafin yake. David De Gea mai tsaron ragar Manchester United dai, Erik ten Hag ya bayyana cewar a kakar wasa mai zuwa ba zai ba shi tabbacin zai kasance lamba ɗaya a cikin tawagar ƙungiyar ba. Don ƙungiya irin Manchester United dole ne akwai gasa na neman wuraren taka leda. United za ta ce fano mai tsaron raga kenan bisa ga dukkan alamu. Aiki jaga mai tsaron raga David De Gea a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ta Manchester United don ganin ya ci gaba da kasance a gurbinsa na taka leda ga ƙungiyar ta Manchester United. Mai horaswa Ten Hag ya ba da misalin cewar idan har kana so ka buga salon wasa irin na zamani, ka fara buga ƙwallo daga baya, dole ka sami tsaron raga wanda ya iya buga ƙwallo da kafansa, wanda bisa ga dukkan alamu mun ga irin kurakurai da shi mai tsaron raga David ta ya ya tattafka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba a cikin wannan kakar wa ƙungiyar ta Manchester United. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance wa ƙungiyar ta Manchester United, amma bisa ga dukkan alamu dai ƙungiyar ta shirya kashe maƙudan kuɗaɗe don ganin cewa ta inganta tawaga. Dan idan ba haka ba, kamar yadda Erik ten Hag yake ta ba da misalai na cewar ƙungiyar bata taka leda kamar yadda yake so ba, bata yi abin da yake buƙata ba, to kuwa akwai ɗiban yan kallo a kakar wasa mai zuwa. Sakamakon irin aikin da Ten Hag ya da irin wannan tawaga, irin wato irin lada da za a bashi na aikin da yi a ƙungiyar shine a kira shi a bashi kuɗaɗe don ganin cewa ya inganta tawaga. Idan aka yi wani abu saɓanin haka kuma kawai koma baya ne ga shi mai horaswa Erik ten Hag a cikin wannan tawaga gaskiya. Za dai mu jira mu ga abin da mamallaka ƙungiyar za su yi a daidai wannan lokaci. A daidai wannan lokaci a birnin Liverpool, Bayanai dai suna ta nuna alama cewa Liverpool ta kammala kulla dukkan wani yarjejeniya da yake buƙata don ganin ta ɗauki ɗan wasa Alexis McAllister daga Brighton. Bayanai sun bayyana cewa Liverpool ma ta shirya tsab dan danka wa ɗan wasan riga mai lamba 10 a cikin ƙungiyar. Kaga riga mai lamba 10 ko a ko ina ne babbar riga ce. Dan wasa wato Philippe Coutinho shine dan wasan da sanya rigar a baya bayan nan idan ba na manta ba, sai kuma Sadio Mane wanda ya ajiye rigar ya dangana filin wasa na wato Allianz Arena a kakar ta gabata a Bayern Munich. Ga Alexis McAllister, ga riga mai lamba 10 a Liverpool. Liverpool tana buƙatar 'yan wasan tsakiya. Mai horas da 'yan wasan Liverpool Jurgen Klopp dai, kamar yadda ya faɗa ranar ƙarshe na kasuwar 'yan wasa, zai yi amfani da wayansa ta hannu, wayan tarho ɗinsa, fiye da yadda yake a shekarun da suka gabata. Hakan ya nuna cewa zai tattauna da 'yan wasa, zai tattauna da jami'an 'yan wasa don ganin cewa ya inganta tawagar da yake da shi don shirin tunkarar kakan wasa mai zuwa. Za mu jira muga abin da Liverpool za ta yi. A daidai wannan lokaci kuma mu dangana babban labari da muke ɗauke da shi a daidai wannan gabar. Makomar Lionel Messi da kuma Karim Benzema na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Da duk rahotannin suna alakanta duka jerin 'yan wasan guda biyu ne da danganawa wato ƙasar Saudiya, su bi sahun mashahurin ɗan wasa Cristiano Ronaldo don ganin sun koma wannan yanki sun ci gaba da taka leda. Kamar yadda ka sani da Lionel Messi, bayanai gabaki ɗaya da ke nuni a daidai wannan lokaci na nuna alamar cewar ɗan wasan fa ba zai sanya hannu akan sabon contracting a PSG ba, zai bar PSG. Bayanai sun nuna cewar akwai tayi da yake da shi akan teburi na euro biliyan 1.2 akan teburinsa da zai sanya hannu akan contracting shekaru 2 tare da wata ƙungiya a yankin ƙasar Saudiya. Lionel Messi zai samu kuɗaɗe ninki biyu kuɗaɗen da Cristiano Ronaldo yake karɓa daidai wannan lokaci. Euro miliyan 600 zai karɓa a kowane kaka don ganin cewar ya samu wannan euro biliyan 1.2 a ƙungiyar ta wato da zai dangana a can ƙasar Saudiya, kamar yadda bayanai suka nuna, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal. Barcelona tana da sha'awar ɗaukan ɗan wasa Lionel Messi, amma bayanan da ke fitowa da ke nuna cewar Barcelona ƙalubale da take fuskanta a alamomin tambaya daga sassa daban-daban, kama daga kuɗaɗen albashi da za ta biya, wanda mun ga yadda ta yi yunkuri don ganin cewar ta fito da wasu kuɗaɗe don ta sallami Sergio Busquets, ta sallami Jordi Alba, euro miliyan 120 ya fito daga wannan lungu. Amma duk da haka financial fair play, kamar yadda ake faɗa a turance, yana nan akan ƙungiyar ta Barcelona. Dole ne ƙungiyar sai ta dinga tafiya tana kallon kafaɗanta, in ba haka ba ko za ta tafka kuskuren da za ta yi nadama. Bayanai sun nuna cewar Barcelona a daidai wannan lokaci tana da sha'awar Messi. Messi nan da wasu 'yan kwanaki, kamar yadda bayanan suka tabbatar, zai zaɓi ƙungiyar da zai taka wa leda a kakar wasa mai zuwa. Za mu jira mu ga wannan hukunci da Lionel Messi zai yanke. Barcelona tana nan, ga kuma kuɗaɗe a can ƙasar Saudi Arabia. Kamar yadda ka ji, euro biliyan 1.2 shine bayanin da ke fitowa dangane da Lionel Messi daga wato yankin ƙasar Saudiya. Idan har ya amince da wannan tayi, zai zarce Cristiano Ronaldo, zai ninka albashin Ronaldo sau biyu kuɗaɗen da yake karɓa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Al Nassr a daidai wannan lokaci. Kuɗi ba suna nan a inda suke, ina ga maka. Kuɗi suna nan a yankin ƙasar Saudi Arabia. Cristiano Ronaldo yana karɓan su, Messi na shirin shi ma ya je karɓe su. Za dai mu jira mu gani. Amma fa ba a nan gizo yake saka ba. Wannan bayani dangane da makoman Lionel Messi ni ba ma shi ba ne ma yafi damuna. In ana maganar kuɗaɗe, ka dubi ta yin da Karim Benzema ke da shi akan teburi a daidai wannan lokaci. Shi ba ma wata ƙungiya ba ne ta masa tayi kamar yadda Cristiano Ronaldo ya karɓa daga Al Nassr, kamar yadda Messi ke da shi daga wato Hilal a daidai wannan lokaci. Tayin da Karim Benzema ke da shi a daidai wannan gabar, tayi ne da ke fitowa daga gwamnatin ƙasar Saudi Arabia gabaki ɗaya, kamar yadda bayanan suka nuna. Gwamnatin ƙasar Saudi Arabia ita ta ba da tayi wa ɗan wasa Karim Benzema na cewar ya zaɓi duk ƙungiyar da ke buƙata a wato wannan yanki na ƙasar Saudi Arabia da suke taka leda a gasar na cin kofin Saudi Arabia. Idan ya zaɓi ƙungiya, za a dinga biyan sa euro miliyan 100 a kowane shekara, kuma kontragi zai kasance kusan na tsawon shekara 7 ne, saboda zai kasance ɗaya daga cikin jakadodi da za su tallafa a ƙasar Saudi Arabia don ganin ta yi fafutukan neman samun tikitin karɓan bakuncin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya na shekara ta 2030. Kaga ko wannan babban al'amari ne. In yin shekara 7 yana karɓar euro miliyan 100 a kowane shekara, euro miliyan 700 kenan fa. Kuma bayan nan babu ana maganar duk wasu kuɗaɗe na shiga, kama daga kuɗaɗen da zai karɓa na hotunansa da za a wallafa, Da rigunansa da za a sayar duk shi zai ci riban wannan kuɗi. Ƙungiyar ba za ta karɓi sisi daga cikin wannan kuɗi ba, duka aljihunsa za su koma gaba ɗaya, babu wani sauran dogon jawabi. Kuma ga shi dai da alama a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanan suka nuna, Karim Benzema tuni ya bayyana wa mahukunta a Real Madrid cewar fa yana duba wannan tayi, kuma a kowane lokaci zai iya yanke hukunci dangane da wannan tayi da ƙungiyar ta wato da gwamnatin ƙasar Saudi Arabia ta miƙo masa. Abin da yake bani mamaki shine gwamnatin ƙasar Saudi Arabia da kanta ne ta ba da wannan tayi, kuma shi zai zaɓi wai ƙungiyar da yake so takawa leda. Kai, wannan al'amari abin mamaki ne gaskiya. Kuɗaɗe suna inda suke, 'yan wasa ga tayi akan teburinsu daga sassa daban-daban don ganin cewar sun taka leda kuma sun samu irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe. Karim Benzema idan har bai karɓi wannan tayi ba ya kwafsa gaskiya, magana ta gaskiya. Duk da na san wasu daga cikin magoya bayan Real Madrid ba za su ji daɗin wannan bayani ba, amma fa Real Madrid ɗin ita ma butuli ce. Mun ga yadda ta raba gari da fitattun 'yan wasan ta irin su Cristiano Ronaldo, Raul Gonzalez wanda shi na ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ƙungiyar, Sergio Ramos, Iker Casillas, wanda waɗannan 'yan wasa duk ya kamata a ce an musu wani bankwana ne na musamman. Real Madrid bata musu wannan bankwana ba. To saboda Karim Benzema ya gudu wa irin wannan abu, ya fita ya bankwanansa yanzu wasan ƙarshe da Real Madrid za ta fafata a gasar La Liga, ya tattara 'yan jikakkunansa ya dangana ƙasar Saudi Arabia, ya karɓi waɗannan maƙudan kuɗaɗe ya ci gaba da zamansa. Dan magana ta gaskiya shine ko yanzu Karim Benzema ya jingine takalmansa na takali da ya cimma abubuwan da wasu 'yan wasa har su jingine takalmansu ba za su zo kusa da inda ya zo ba. Har kyautar Ballon d'Or dan wasa Benzema yana da shi a cikin jerin abubuwa da ya lashe a duniyar ƙwallon kafa. Ga gasar cin kofin zakaru har kusan guda biyar idan ba na manta ba. Haka lissafin ya tafi yadda dan wasa Karim Benzema ke buƙata. Lionel Messi dai da Karim Benzema su ne 'yan wasan da ka iya bin sahun Cristiano Ronaldo a daidai wannan lokaci dan ganin sun dangana ƙasar Saudi Arabia sun ci gaba da taka leda. Za dai mu jira mu gani. Real Madrid aiki ya rage gare ku da Barcelona, wanda tuni muka ga Real Madrid din rahotanni na ci gaba da alakanta ta da dan wasa Firmino wanda ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool sakamakon cewar kontragin sa ya kare. Ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli bayanai sun nuna cewar tana tattauna a hukumance da tsohon mai horas da 'yan wasan Barcelona Luis Enrique dan ganin ya mai gurbin Luciano Spalletti wanda zai bar ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kazalika ma dai bayanai daga majiya mai tushe sun nuna cewar a birnin wato birnin Dortmund na ƙasar Jamus dan wasa Jude Bellingham ana sa ran nan da wasu 'yan kwanaki dai Real Madrid za ta kammala ɗaukan sa dan ganin cewar ya dangana zan mallakinta. Dan wasa Jude Bellingham dai an bayyana cewar Real Madrid na shirin biyan euro miliyan 100, Borussia Dortmund na buƙatar euro miliyan 150, amma bayanai daga majiyan sun bayyana cewar dai jerin ƙungiyoyin guda biyu za su zauna kuma za a yi sulhu, za a kulle yarjejeniya a tsaka-tsakiya dangane da farashin wannan dan wasa Bellingham a daidai wannan lokaci. Kazalika ma dai a makociyar Dortmund din Bayern Munich rahotanni sun tabbatar da cewar Karl-Heinz Rummenigge mai gurbin wato Oliver Kahn wanda aka sallama a ƙarshen makon da ya gabata, yayin da bayanai suka nuna cewar dan wasa Benjamin Pavard a shirye ke dan ganin ya bar wannan ƙungiya, da shi ma Alphonso Davies jami'in sa ya bayyana cewar ba zai sanya hannu akan sabon kontragi ba ƙungiyar ta wato Bayern Munich saboda irin gwagwarmaya da ke cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci, inda mai horo sa Thomas Tuchel ya ɗauki wansa ta tarho ya lalubi dan wasa Declan Rice dan ganin sun tattauna dan ganin ya kashi wannan ƙungiya. PSG ma dai tana da yunkuri dan ganin cewar ta ɗauki ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Bayern Munich dan wasa Lucas Hernandez dan ganin ya zo ya tallafa mata a gurbin lamba 3. Ga dai bayanai da suke a kasuwar musanyar 'yan wasa kamar yadda ka gani kuma kamar yadda ka ji. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance a Bayern Munich wanda a daidai wannan lokaci magana ta gaskiya tana cikin gwagwarmaya, duba da cewar bayan sallama mai horo sa Julian Nagelsmann abubuwa dai ba su tafi yadda take buƙata ba. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance. A daidai wannan lokaci na ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.